Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta ce aƙalla mutane 227, ciki har da ɗalibai 215 da malamai 12, 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da rufe duka makarantun sakandare a faɗin jihar saboda dalilai na tsaro da satar ɗalibai a wasu jihohi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fasa zuwa taron G20 na ƙasashe masu ƙarfin masana'antu a duniya. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce bayan wata tattaunawa da mataimakin shugaban Amurka, Ukraine ta amince za ta yi aiki tare da Amurka da Turai wajen samun wani shirin zaman lafiya da Rasha. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta ce aƙalla mutane 227, ciki har da ɗalibai 215 da malamai 12, 'yan bindiga suka sace lokacin da suka kai hari makarantar a jihar Neja. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ta CAN reshen jihar Neja, Yohana, ya fitar, ya ce harin ya jefa al'umman yankin cikin ɗimuwa da kaɗuwa. Da tsakar daren ranar Alhamis ne wasu mahara ɗauke da makamai suka farwa makarantar, wadda ta kwana ce da ta ƙunshi firamare da sakandare, tare da sace ɗalibai bayan da suka harbi mai gadi. Gwamnatin jihar Neja ta ce ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun yankin sakamakon samun bayanan sirri kan barazanar tsaro, amma makarantar ta yi gaban kanta wajen buɗewa tare da ci gaba da karatu ba tare da neman izini ko sanarwa daga gwamnati ba. To sai dai hukumar makarantar ta musanta iƙirarin gwamnatin. Harin na zuwa ne ƙasa da mako guda da wasu 'yan bindiga suka sace ɗalibai mata 25 a makarantar sakandare 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi mai maƙwabtaka. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta ce ta baza jami'an tsaro domin kuɓutar da duka ɗaliban. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da rufe dukkan makarantun sakandare a faɗin jihar saboda dalilai na tsaro da satar ɗalibai a wasu jihohi. Kwamishinan ilimi na jihar, Honorable Yusuf Suleiman Jibiya, ya shaidawa BBC cewa gwamnatin ta ɗauki matakin ne saboda abubuwan da ke faruwa a maƙwabtakan jihohi na satar ɗalibai. Kan haka ne muka ƙara tsananta matakan tsaro da muke ɗauka a makarantunmu. Bahaushe na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa ma naka ruwa, in ji kwamishinan. Ya ƙara da cewa rufe-rufen makarantun na wucin gadi ne, bayan komai ya daidaita za su umarci ɗalibai su koma makarantu domin rubuta jarabawar ƙarshen zango, wanda ita ce dama yanzu ta rage. Ya ce matakin ya shafi dukkan makarantun sakandare da ke faɗin jihar, banda na firamare, ko da yake ya ce idan hali ya yi za su rufe su gaba ɗaya. Mun yi haka ne saboda ɗaukar matakan kariya, bai kamata kana jiyo matsala daga nesa ba sannan ka tsaya sai ta ƙaraso inda kake, in ji shi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fasa zuwa taron G20 na ƙasashe masu ƙarfin masana'antu a duniya sakamakon matsalar satar ɗalibai a ƙasar. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce, shugaban ya ɗauki mataki ne sakamakon halin da ake ciki a ƙasar na satar ɗalibai a makarantu. A maimakon haka, shugaba Tinubu ya tura mataimakinsa Kashim Shettima domin ya wakilce shi a taron. Tun da farko fadar shugaban ƙasa ta ce Tinubu ya ɗage tafiyarsa zuwa taron sakamakon sanin halin da ake ciki game da satar ɗalibai a Kebbi da masu ibada a jihohin Kwara. An tsara gudanar da taron ne a yau Asabar 22 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Ma'aikatar ilimi ta jihar Filato ta bayar da umarnin rufe dukkan makarantun jihar na firamare da sakandare sakamakon ƙaruwar matsalar satar ɗalibai a ƙasar. Hukumar ilimi a matakin farko ta jihar ta bayyana ɗaukar matakin a matsayin matakin kariya ga ɗaliban jihar. Matakin na zuwa ne bayan sace ɗaliban sakandare da na firamare a jihar Neja, kwana 5 bayan sace ɗalibai 25 na makarantar 'yan mata a jihar Kebbi. Ma'aikatar ilimin jihar ta ce matakin na wucin gadi ne kuma ya zama dole a yi la'akari da halin da ake ciki. Cikin sanarwar da ma'aikatar ta fitar, ta buƙaci duka masu ruwa da tsaki a harkar makarantu su yi biyayya wa umarnin. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky Ya ce bayan wata tattaunawa da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, Ukraine ta amince za ta yi aiki tare da Amurka da Turai wajen samun wani shirin zaman lafiya da Rasha. Shugaban Ukraine Zelensky ya ce bayan wata tattaunawa da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, Ukraine ta amince za ta yi aiki tare da Amurka da Turai wajen samun wani shirin zaman lafiya da Rasha. Shugaban Ukraine Zelensky ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa na iya rasa mutunci da 'yanci ko kuma goyon bayan Amurka idan ta amince da sabon shirin sulhu da Amurka ta gabatar, wanda ya fi rinjayen buƙatun Rasha. Trump ya bayar da mako guda ga Ukraine ta amince tare da barazanar dakatar da bayanan sirri da kayan yaƙi. Shirin ya haɗa da Ukraine ta miƙa ƙasa, ta rage rundunar sojojinta, kuma ta daina neman shiga NATO. Zelensky ya ce ba zai taɓa cin amanar Ukraine ba. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku dore ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa.